Masu yin magana suna cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wato a kaf tarihin ƙasar nan Najeriya babu wanda ya kai malaman da ke kira abu littafin Allah da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙar ta'addanci. Babu wanda ya kai su yaƙar zaluncin shugabanni. Wannan kuma sananne ne a wurin kowa, hatta wanda zai yi inkarin haka sai dai bakin sai inkari, amma zuciyarsa ta yadda, ta aminta, ta gamsu, ta risina wa haka. Da yawa daga cikin malaman nan sun rasa rayukansu wurin yaƙar ta'addanci da 'yan ta'adda. Ƙaramin misali, al'amarin Boko Haram. Kowa ya ga irin su marigayi Sheikh Jafar yanda suka yi gwagwarmaya da yaƙar wannan ideology ɗin da waɗannan 'yan ta'addan Boko Haram. Haka kazalika su marigayi Albanin Zaria, haka kazalika su marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi da ire-iren su. Da yawan su sun rasa rayuwarsu wurin yaƙar ta'addanci. Amma abun ban dariya, abun ban tausayi, abun kuma ban takaici, sai ka ji wani ya ce san mutane irin waɗannan wasu suka koyar da ta'addanci. Shi yasa Allah yake ta kunyatar da su. Kwanaki wani tsoho ma ya ce wai su Sheikh Jafar su suke koyar da ta'addanci, sai gashi ya kunyata, ya kaskanta, tsoho da furfura, amma Allah ya kunyata shi a idan duniya. Ɗazu na ji wani yana cewa wai littattafan Ibn Taymiyyah su ne suka koyar da ta'addanci. Sai abin ya bani dariya. Wato yana da kyau idan za ka yi jayayya ko za ka yi ƙiyayya da mutum, akwai buƙatar ka san maƙiyinka, domin kar mutane su zo suna maka dariya. Aƙalla in ka san da wa kake ƙiyayya, to sai ƙiyayyan ko yanda za ka yi approach da za ka yi wannan yaƙin sai ya zo maka da sauƙi. Amma in baka san ma da wa kake yaƙin ba, to za ka zo ne kana cire wa kanka tufafi, al'umma suna kallon ka tsirara, suna maka dariya. Wai yana cewa su suke koyar da ta'addanci. Da san wannan mutumin in ka sa mishi bindiga a kai, ka ce ya gaya maka sunan Ibn Taymiyyah, wala ba zai iya ba, bai san shi ba. In ka ce ya gaya maka sunan littafi ɗaya na Ibn Taymiyyah, ina rantsuwa wallahi lazim ba zai iya gaya maka ba, saboda bai sani ba. Wato abin da kuka kasa ganewa, shi addinin Allah, Allah shi ke ba shi kariya, Allah shi ke kare addininsa. Babu irin tuggu da munakisa da ba a yi wa addinin musulunci ba, amma a kowane lokaci Allah shi ke ba shi kariya. Allah yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Suna son su fice wato hasken Ubangiji, amma Allah ya yi alkawari sai ya cika addininsa kuma ya bawa addininsa kariya bi izzi azizin aw bi zilli zalil. Saboda haka ƙalubale ga iyaye, amanan da Allah ta'ala ya baku na 'ya'ya, ku koya wa 'ya'yanku ilimi na addini. Kar ku ba su su zama 'yan teach yourself. Idan kuka bar su suka zama 'yan teach yourself, za su illata kansu, za su illata ku. Domin duk lokacin da aka tashi aibata su, ba su kaɗai ba, da iyayen ake haɗawa a aibata su. Wato wannan me yake da suna mummunan alkaba'i da ake musu zai shafi iyayen su ma, tunda iyayen da sun riƙe tarbiyyar da Allah ta'ala ya ba su, to da ba a samu irin wannan barakar ba. Wallahi iyaye, ku iyakar abin da za ku yi wurin kun ba wa iyaye ‘ya'ya tarbiyyar da ya dace, sannan kun ba su ilimi na addini, sun fahimci wane ne mahaliccinsu, wane ne manzansu, su fahimci cewa Allah da manzansa kaɗai ake yi wa biyayya. Littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne turban da ake gudanar da addini. Duk wani abin da ba wannan ba, har ma gaga da harigido ne, su watsar da shi. Da sai kaga yara sun yi rayuwa cikin cikakkiyar yanci, sun yi rayuwa cikin mutunci, sun yi rayuwa cikin gata, sun yi rayuwa cikin wato samun dama na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya shar'anta. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke amanonin da suka hau kan mu. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma ya daidai. Masu yin magana suna cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wato a kaf tarihin ƙasar nan Najeriya babu wanda ya kai malaman da ke kira abu littafin Allah da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙar ta'addanci. Babu wanda ya kai su yaƙar zaluncin shugabanni. Wannan kuma sananne ne a wurin kowa, hatta wanda zai yi inkarin haka sai dai bakin sai inkari, amma zuciyarsa ta yadda, ta aminta, ta gamsu, ta risina wa haka. Da yawa daga cikin malaman nan sun rasa rayukansu wurin yaƙar ta'addanci da 'yan ta'adda. Ƙaramin misali, al'amarin Boko Haram. Kowa ya ga irin su marigayi Sheikh Jafar yanda suka yi gwagwarmaya da yaƙar wannan ideology ɗin da waɗannan 'yan ta'addan Boko Haram. Haka kazalika su marigayi Albanin Zaria, haka kazalika su marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi da ire-iren su. Da yawan su sun rasa rayuwarsu wurin yaƙar ta'addanci. Amma abun ban dariya, abun ban tausayi, abun kuma ban takaici, sai ka ji wani ya ce san mutane irin waɗannan wasu suka koyar da ta'addanci. Shi yasa Allah yake ta kunyatar da su. Kwanaki wani tsoho ma ya ce wai su Sheikh Jafar su suke koyar da ta'addanci, sai gashi ya kunyata, ya kaskanta, tsoho da furfura, amma Allah ya kunyata shi a idan duniya. Ɗazu na ji wani yana cewa wai littattafan Ibn Taymiyyah su ne suka koyar da ta'addanci. Sai abin ya bani dariya. Wato yana da kyau idan za ka yi jayayya ko za ka yi ƙiyayya da mutum, akwai buƙatar ka san maƙiyinka, domin kar mutane su zo suna maka dariya. Aƙalla in ka san da wa kake ƙiyayya, to sai ƙiyayyan ko yanda za ka yi approach da za ka yi wannan yaƙin sai ya zo maka da sauƙi. Amma in baka san ma da wa kake yaƙin ba, to.
To zaka zo ne kana cire wa kanka tufafi, al'umma suna kallon ka tsirara, suna maka dariya. Wai yana cewa su suke koyar da ta'addanci. Da san wannan mutumin in ka sa mishi bindiga a kai, ka ce gaya maka sunan Ibn Taymiyyah, wala ba zai iya ba. Bai san shi ba. In ka ce gaya maka sunan littafi ɗaya na Ibn Taymiyyah, ina rantsuwa wallahi lazim ba zai iya gaya maka ba. Saboda bai sani ba. Wato abin da kuka kasa ganewa, shi addinin Allah, Allah shi ke ba shi kariya. Allah shi ke kare addininsa. Babu irin tuggu da munakisa da ba a yi wa addinin musulunci ba, amma a kowane lokaci Allah shi ke ba shi kariya. Allah yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Suna son su fice wato hasken Ubangiji, amma Allah ya yi alkawari sai ya cika addininsa kuma ya bawa addininsa kariya bi izzi azizin aw bi zilli zalil. Saboda haka ƙalubale ga iyaye, amanan da Allah ta'ala ya baku na 'ya'ya, ku koya wa 'ya'yanku ilimi na addini. Kar ku ba su su zama 'yan teach yourself. Idan kuka bar su ka zama 'yan teach yourself, za su illata kansu, za su illata ku. Domin duk lokacin da aka tashi aibata su, ba su kaɗai ba, da iyayen ake haɗawa a aibata su. Wato wannan me yake da suna mummunan alkaba'i da ake musu zai shafi iyayen su ma. Tunda iyayen da sun riƙe tarbiyyar da Allah ta'ala ya ba su, to da ba a samu irin wannan barakar ba. Wallahi iyaye, ku iyakar abin da za ku yi wurin kun ba wa iyaye 'ya'ya tarbiyyar da ya dace, sannan kun ba su ilimi na addini, sun fahimci wane ne mahaliccinsu, wane ne manzansu, su fahimci cewa Allah da manzansa kaɗai ake yi wa biyayya. Littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne turban da ake gudanar da addini. Duk wani abin da ba wannan ba, har ma gaga da harigido ne, su watsar da shi. Da sai kaga yara sun yi rayuwa cikin cikakkiyar yanci, sun yi rayuwa cikin mutunci, sun yi rayuwa cikin gata, sun yi rayuwa cikin wato samun dama na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya shar'anta. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke amanonin da suka hau kan mu. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma ya daidai.